Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Assalamu alaikum ayyuhal ihwa. Ina so in dan gabatar da wata nasiha ne game da wasan kwaikwayo, shine fim, da kuma masu yin fim, da kuma malaman da suke ba da fatawa akan fim. Mutane da yawa ina ganin ba su fuskanci menene fim yake nufi ba. Domin menene matsayin fim tukun? Fim halal ne a rayuwa, musamman kuma a iska da abin nan iska mai kaɗawa na yanzu, fim wajibi ne. Abin da yasa ya zama wajibi shine domin idan ka tambaya me fim, fim hanya ne na isar da saƙo mai kyau ko mai muni. A wannan isar da saƙo din, alal misali, ƙungiyar Izala ta samar da gidan talabijin na wanda yake watsa shirye-shirye duk duniya, kuma ta samar da gidan rediyo. To ina so in gaya muku cewa wannan abubuwan da kuka tanadar yanzu, alal misali gidan talabijin, tunda wannan da'awa yake watsawa, waye zai saurari da'awa? Shine mutumin da ya riga ya shirya. Bayan ya shirya kuma yake neman ilimi, shi yake kai kansa gurin. Haka gidan rediyo ba zai saurari da'awa ba sai idan mutumin da ya shirya sannan kuma yake neman ilimi, shi yake kai kansa wannan wurin. To sauran 'yan iska fa da wayanda ba musulmai ba, ina ka ajiye su? Kuma ina so in tabbatar muku da cewa duk da'awar da za ku yi a sunna da kuma wannan gidan rediyon, abin nan za a zo a warware shi ne a film industry. Domin me? Domin duk da'awar da za ka yi a can, a nan film industry nan ne za a zo a warware. Domin me? Kar fa ka manta cewa duk abin nan, wannan film industry ɗin nan kamar unity ne, wuri ne da aka samu haɗin kai na me? Mutanen kirki suna sauraro. Yaran mu matasa, yaran kirkin suna sauraron wannan wurin, yan iskan suna sauraron wannan wurin, wayanda yake ba musulmai ba ma suna sauraron wannan wurin. Kaga wuri ne mai sauƙin isar da saƙo. Domin alal misali, idan ka ce za ka dakatar da yin fim, saboda fatawan da malamai da yawa suke bayarwa na a dakatar ne, wanda idan ka, alal misali, yau idan aka ce babu Kannywood, ba a gudanar da fim na Hausa, kar fa ka manta, ba fa daina kallon fim ɗin nan za a yi ba. Kuma wannan wanda wannan fim ɗin da kake gani shine mafi sauƙi akan isar da barna. Domin idan ka za a koma kallon fim ɗin Indiya ne yayi, kamar yadda da muke kamun a samar da Kannywood ɗin, ai da Indiya muke kallo. Fim ɗin Indiyan nan fa, kar ka manta, zaka gansu suna rungume rungume da sauransu, wanda yake su bai saba ma addinin su ba, kuma bai saba ma al'adan su ba. Don haka su suna yi. A nan Najeriya din ana Nigerian film, wanda duk rashin kunyan mutum bai isa ya zauna da shi da iyalinsa ya kalli Nigerian film ba, saboda batsa da ke ciki. Don gara ma fim ɗin Indiya da nasu. Sai American film, sai Chinese, wanda yake dukkan wannan al'adarmu bai yarda da al'amuran abubuwan da suke yi ba, saboda babu addini a cikinsa. Wanda wannan din da kake gani kake renawa shine za ka ga cewa ana ɗan ƙoƙarin kamewa. Duk da cewa kar fa ka manta cewa film industries ɗin a yanzu halin da ake ciki, 70% na mutanen da ke cikin film industries ɗin kusan duk 'yan iska ne suka taru a wurin. Saboda me? Saboda ku mutanen kirki kun guji abun, kuma kuna koran mutumin kirki kar ya zo wurin. Yasa yau 70% ne, wanda kaɗan daga cikin 70 30% ɗin da suke ciki su ne suke ta tare-tare, su ne suke ta tare-tare da al'amura. Kada a yi abin da zai shafi addininmu, kar a yi abin da zai shafi al'adarmu. Suna ta tare-tare a kai. Maimakon mu ƙara ƙarfafa musu gwiwa, a'a, sai bin su muke da la'ana da tsinewa. Don haka duk abin da za mu yi yau, idan ka fito, abin da ya dace shine kamar yadda aka samar da Sunna TV, aka samar da rediyo, ya kamata a ce su kuma ƙungiyar Izala kun zo kun zuba jari mai nauyi a cikin wannan industries din. Idan kuka sa jarin ku mai nauyi, za ku samu madafun iko a ciki, yadda ku ne za ku rinka ce ga yadda za a yi, ga yadda za a bari. A gurin za ku rinka nuna wa yara tarbiyya wanda ya dace da addinin Musulunci.
Domin me? A ciki, alal misali, a ɗauki gwarzuwar shekara wanda ta ci gasan karatun Alkur'ani a duniya, a ce yau ita ne actress da za ta yi a abin nan. Eh, ku kawo wayan da yake mutanen kirki ne ku zuba a ciki. Saboda me? Saboda su ne za su rinka nuna ma yara cewa ga yanda al'amura suke. Domin me? Allahu tabaraka wa ta'ala yana cewa uiddu mustata'atun min quwwatin wa min ribatil khayl turhabu aduwallah wa aduwakum. Yace Allahu tabaraka wa ta'ala ya ce ku yi tanadi, ku yi tanadi. Eh, tanadin me? Na ƙarfi, ku samar da ƙarfi. Menene ƙarfi? Yau idan kuka shigo film industries kuka zuba jari, ya zamanto ku gina wani alƙarya na fim, duk wanda zai kashe miliyan 5 kamun ya samar da fim, in ya zo wurin miliyan 2.5 zai kashe. Kaga kuwa dole ku bashi doka ya bi, ya zamanto ku kuke da ƙarfin iko a wurin, ku ce ga yanda za a yi, ga yanda za a yi. Amma an zauna sai rubuta tahzib a littafi, sai a rubuta tahzib a littafi. Idan aka rubuta, a zo ana karanta, a kirkiri labari, a zo ana karantar da yara a aji. Domin me? Saboda a nuna musu ga hanyar da za ku bi. A har kowane lokaci mutumin kirki shi yake da nasara, mutumin banza shi ne bai da nasara. To kaga alal misali, idan aka zo aka aiwatar da wannan a aikace, aka yi fim cewa a nuna cewa mai mutumin kirki shi ke da nasara, kuma ga hanyar da za a bi a rayu mai kyau, ga hanyar da za a bi a cimma bata. In ka bi wannan hanya kana ganin kamar mai kyau ne, a bata za ka ta. Kaga sai ku tarbiyyantar da yaranku. Musulmi zai gani, dan iska zai gani, mutumin kirki zai gani, ba wanda ba musulmi ba ma zai gani har ya ji sha'awar musulunci. To amma kun yi watsi da wannan hanyar, an batta kawai wanda yake yan iska ne abun nan. Yau alal misali, idan wakil shugaban yan ludu na ƙasa ta turo wakilin ta film industry, kai da kake film industry kuma kai da kake son addinin, ka san ga manufan da ta zo da shi, wallahi baka yi saka dakatar da ita ba. Saboda me? Saboda ƙarfin da ta zo da shi, saboda wanda ta turo ta mai faɗa a ji ne a gwamnati, wanda kai da kake wannan kujeran baka yi saka ja da ita ba. Don haka dole ka batta ta zo ta aiwatar da abun nan. Kuma abun nan, in shugaban masu shan jini ne ya turo nasa, kana gani baka isa ka dakatar ba. Saboda me? Saboda ya sun fi ƙarfinka, dole ka bar shi ya shigo. Amma idan kuka shigo da naku ƙarfin fa, yanda za su yi amfani da wannan ƙarfin nasu su aiwatar da wannan mummunan al'amarin, wallahi za ku iya dakatarwa. Saboda me? Kuna da madafun iko a wurin, kuna da ƙarfi a gurin, kuma kuna da ƙarfin faɗa a gwamnati. Kuma in mutum ya ce zai ja da ku, ku nuna za ku yi masa bore, ya tabbatar da cewa wannan kujerar nasa sai ya rasa shi, to wallahi dolensa zai bi, ba don Allah ba ma zai bi. Kuma dole film industry din zai gyaru, kuma dole zai rinka isar da sako mai kyau da zai tarbiyyantar da 'ya'yanku. To amma kun watsar da shi, kun bar shi kawai sakaka. Sai ka ji yau America ta turo tana so a mata fim guda kaza, ta duba wani daga ciki ta ce eh, dole zai yi, kuɗi yake nema. Kaga yarinya ta fito da fitsara, daman turo ta aka yi, abin da aka turo ta kenan ta zo ta nuna wannan fitsara, biyan ta za a yi, kuma shaidanu suka turo ta, kuma babu yanda za ku yi ku hana ta. Saboda me? Ba ku da ƙarfin iko a cikin wannan al'amari, ba ku da hannun jari a cikin al'amari, mutanen kirkin ciki ma tsine musu kuke yi, ina kuke da nasara? Don haka maganar nasara, ba ku da nasara. A har kullum za ku je ne kuna wa'azi, sunan suna nan suna rushe wa'azin da kuka yi. Kaga suna kawo muku mummunan misali da za ka ga yaran, za ka ga waƙoƙin nan yau da sauransu da acting na fina-finan nan, yaro ya taso daga hadda, in ya zo wannan abun fa zai sa yana kallo. In ka hana shi wannan, inda zai sa ya kalla. Don haka ya zama wajibi ku tashi ku sa hannun jari a cikin wannan al'amari, kuma ku nemi madafun iko a cikin wannan al'amari. Domin me? Domin tarbiyyar 'ya'yanmu yau. In kuma kuka ce ba za ku yi ba, to wallahi al'amura lalacewa za su ci gaba da yi. Kuma munanan al'amari ba mu ma fara ganin sa ba, tunda 'yan iskan suna nan kuma ƙara dandazo suke suna shiga wannan wuri. Ku kuma a har kullum gaya ma mutanen kirki kuke su fita su bar wannan harka, su fita su bar wannan harka. Wannan magana da nake yi ba wani dalili yasa na yi shi ba. Na cimma wani malami a midiya yana magana ne akan Adam Zango. Adam Zango ya fito yana advertising cewa za su ɗauki 'yan mata da za su rinka fina-finai, don haka ga hanyar da za a bi, ga hanyar da za a bi, ga hanyar da za a bi shi. Sai na ji malamin yana ce ina da hujja Domin kaza kaza kaza. Sai na ɗauka cewa sun yi taɓara ne kamar yadda suka saba yi. Sai na tsaya na saurara, sai na ji ai abin da Adam Zangon yake yi bai saba ba. Domin me? Saboda yana tallan sana'arsa ce, tallan sana'arsa yake yi. Eh, ko kuma so kake a daina? Don haka shi yasa na yi tunanin cewa ya kamata mu fito mu yi magana. Wayanda suke da ƙarfin iko a cikin al'amura ya kamata su fito su sa hannun jari, kuma kar su bar abun nan sakaka suna ganin cewa gashi gashi, domin hanya ne muhimmi na isar da sako. Sannan kuma su masu yin fim din da kansu yana da kyau su ji tsoron Allah. A matsayinka na musulmi, ko kai ɗan iska ne, baka so iyalinka su zamanto ɗan iska, kana so iyalinka su zama mutanen kirki. Musamman kamar Nafisa Abdullahi, yanzu ta ɗauko wani yanayi wanda kullum zaka ganta tana shiga ƙananan kaya, wanda wannan shiga ƙananan kayan fa kar fa ta manta cewa ita fa abun koyi ne ga sauran yara da suke gida, da kuma su ma sababbin masu shiga fim din, tunda suna ganin cewa ita babba ne a cikin wannan industries din, sannan kuma ga abin da take yi, tunda kamar ita yanzu a film industry ta wuce director ya tilasta ta ta yi abin da ranta baya so. To ina so in gaya mata cewa ya kamata ta ji tsoron Allah, ta tuna cewa ita ɗin nan fa abin koyi ne ga yara da suke gida da kuma wanda za su shigo film industries ɗin nan. Idan suka bar musu kyakkyawan koyi, suna da lada game da wannan kyakkyawan al'amari da suka ajiye a wannan industry. In kuma suka kawo barna a ciki, karfa ku manta cewa kuna da alhaki na mutanen da kuka yi ƙoƙarin batarwa. Ya kamata ku zama rahama gare mu, kar ku zamanto musifa gare mu, ya zamanto ku ne hanya na lalata 'ya'yanmu. Ke karan kanki ba za ki so ki ga 'ya'yanki suna irin wayannan shiga da kike yin sa ba, domin yau kina da kuruciya ne kike yin sa, gobe ke da kanki idan aka nuna miki wannan, zaki ga kai at long last ma zaki ga wayannan hotunan na dama baki so a nuna shi. Saboda me? Saboda al'amari ne wanda yake ba mai kyau ba. Don haka ina kiran ki da cewa ku yi ƙoƙari ku zama rahama gare mu, kar ku zamanto hanya na lalacewa gare mu. Secondly, Hamisu Breaker, ɗaukaka Allah ne ya maka ɗaukaka. Zaka ga saboda tarin masoya da kake da shi, zaka ga wasu suna haddan waƙanka kamar me? Suna haddan waƙanka kamar karatun Alkur'ani. Kai, ko cikin duhu ka shiga kai waƙa, masoya suna tare da kai. Don haka ya kamata ka zama rahama gare mu, kar ya zamanto ba wai wannan abun da zaka rinka ɗauko yarinya ta fito da wando da riga shine kake ganin kamar zai burge jama'a. Kar fa ka manta, a masoyan naka akwai mutanen kirki, akwai yan iska. Don haka wannan abin da zaka yi zai zamanto a har kullum yan iskan kake burgewa, mutanen kirkin kana munana musu. Ɗaukaka Allah ne ya ɗaukake ka. Da ka fito da ka yi shigan mummunan shiga da kyakkyawan shiga, duka Allah ne ya ɗaukake ka. Ɗaukaka sai ranar da Allah ya ga dama. In ya ga dama yana iya ɗaukakan ka daga nan har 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 gobe kiyama, ya zamanto kana tare da naka ɗaukaka. Don haka nan menene kuma sai an yi abun da zai kawo lalata tarbiyyar yaranmu? Don haka idan har mu ba mu da abin da za mu iya yi maka, ka tuna cewa Ubangijinka yana tare da kai kuma yana ganin abin da kake aiwatarwa. Don haka Allahu tabaraka wa ta'ala yana cewa wa in shakartum la azidannakum wa in kafartum fa inna azabi lashadid. Don haka tunda Allah ya maka ni'ima, ya kamata ka gode wa ni'iman Allah. Wannan shiga da kake yi, kaga ka bar gashi ka yi shiga irin na tura, wannan bai saba ma addinin musulunci ba. Shiga ne na lokacin yarinta. Akwai lokacin da idan aka ce ka zo ka yi ma ba za ka yi ba. Shiga ne da ya saba ma al'adarmu, amma bai saba ma addininmu ba. Amma wannan abin da kuke yi, ka ɗauko yarinya ka zo kana haska ta da wando da t-shirt, wannan ya saba ma addininmu, kuma wannan baka gode ma ubangijin da ya maka wannan ni'ima ba. Don haka ya kamata a gyara. Barada da suke cikin wayannan film industries yana da kyau su ɗauka cewa su ma wakilai ne na musulunci, kuma za su iya taimaka ma addininsu a duk inda suke. Su kuma masu tsitsinewa, ina so in gaya muku, idan mutum ya yi tsinuwa, ƙarshe tsinuwar kansa za ta dawo. Domin me? Idan suka lalace, lalacewan sai ya shafi iyalanmu a gida, domin yaranmu ba daina kallon su za su yi ba. Don haka a har kullum ya kamata mu yi musu addu'a, addu'a ta alkhairi, mu yi musu addu'a ta shirya. Idan ka ga mutum ya lalace, lalacewan ba daga gare shi ba ne, daga ubangijinsa ne. Idan ka ga ya shirya, shiryan daga ubangijinsa ne.
Domin Allahu tabaraka wa ta'ala yana jan kunnen manzon Allah, yana ce masa: "Innaka la tahdi man ahbabta", ba ka iya shiryar da wanda kake so, "wallahu yahdi man yasha'u ila siratal mustaqim". Allah shine yake shiryar da wanda yake so zuwa ga hanya madaidaiciya. Don haka Allah ya shiryar da mu zuwa ga hanya madaidaiciya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.